والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da darasinmu na littafin Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami Alqadi Iyad. Wannan shi ne darasi na nawa? Na tara ko? Na tara. Tara, ana da tabbacin tara. To, insha Allah. Za mu tashi alfaslu sadis fi ma warada min qawlihi ta'ala fi jihatihi sallallahu alaihi wa sallam mawrid ash-shafaqati wal ikram. Malam ya ce zai bayani ne akan abin da ya zo a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala game da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, gangarowa ta abin da ya shafi tausayi da kuma girmamawar Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yadda Allah ta'ala yake gwada mashi tausayawa da kuma girmamawa. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yana cewa: Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ita kalmar taha din ce malam zai tattauna maganganun malamai akai, da faɗin Allah ta'ala da ya ce ma anzalna alayka alqur'ana. Allah ya ce ba mu sabkan maka da alqur'ani litashqa, domin ka wahala ba. Allah bai saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani domin ya wahaltar da shi. Ƙila wasu malamai suka ce shi taha din ismun min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam, suna ne daga cikin sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ƙila wasu malamai suka ce huwa ismun lillahi, a suna ne na Allah. Wa ƙila wasu malamai suka ce ma'anahu ya rajul, ya rajul, ya kai mutum. Waƙila suka ce ya insanu, ya kai ɗan adam. Waƙila hiya hurufun muqatta'atun li ma'ani, harufan da aka ciccira wanda suke tauke da ma'anoninsu. A ha shi yasa a mafi yawa shi Bahaushe ya ɗauki wannan na farkon cewa Annabi sallam sunan daga cikin sunayen shi ne ɗaha ɗin, ya ga cewa ɗahe ko makamancin haka. Wa qala al-Wasiti arada biha ya tahir. Imam al-Wasiti ya ce ana nufin ya kai tsarkakakke, ya hadi, ya kai shiryayye. Wakila suka ce huwa amrun min al-waqi, ana cewa ya taka wuri ne, ya taka wani wuri haka, ko kafa shi ya taka. Wal ha'u, ha'un kuwa kinaya ce anil ard, ai i'tamid ala al-ardi, ka dogara akan ƙasa, ka taka kafar ka taka ƙasa sosai. Bi qadamaika wala tut'ib nafsaka bil i'timadi ala qadmin wahida. Wannan malamai suka ce an rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam saboda yawan ibada ta kai idan yana qiyamul layli sallallahu alaihi wa sallam, idan ya gaji sai ya rinka dohe, rinka ɗage kafa ɗaya domin ya ɗan huta, in ya gaji ya sauke ɗaya ya ɗora. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan saboda tsabagen ibada da godiya akan ni'imar da Allah ta'ala ya masa. Mun sha wannan abin yana da kyau mu sa shi a cikin ƙwaƙwalwarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani bawa da ya kai shi ibada a cikin bayin Allah gabaki ɗayansu. Don haka darajar ka da ƙimar ka a wurin Allah tana da alaƙa da ibadar ka. Mutane wani kawai gani yake da ya kai inda yake so ya kai, to kuma shi kenan, shi gani yake ma kawai kamar jira yake gobe a tashi aljanna a shiga. To alama ce da ke gwada cewa lallai sanin ka da Allah ƙarami ne. Wanda ya fi kowa sanin Allah, wallahi ya fi kowa takatsantsan da Allah. Isa da kaji Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama, wannan ulama'un da yake nufi su ne al'arifuna billahi, waɗanda suka san Allah, sun fi kuma kowa tsoron Allah. Shi yasa gwargwadon yadda ɗan adam yake taka tsantsan, to gwargwadon alaƙar shi da mahaliccinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa wani bawa da ya kai shi taka tsantsan tsakanin shi da mahaliccinsa ba, kuma shi yasa babu wani abin halitta da ya kai shi daraja a wurin mahaliccin nasa. Da gwargwadon saka cewarka, gwargwadon nisantarka da Allah subhanahu wa ta'ala.
Ummuna Aisha da ta ga yadda ta ga abin na manzon Allah sallam, irin ka ce Bahaushe ce ba wasa, malam, da gaske ake abin. Ta ce, ya Rasulullah, ka rangwanta ma kanka, ka rangwanta ma kanka, babu wani abin da kake nema wanda Allah bai maka ba. In ya ce mata, to kuma ni ba zan so in zama bawa mai godiya ba? An mun komai, to ai ya kamata kuma in gode ma komai din. Tunda an mai komai, to kuma ya kamata ya gode ma komai din da aka yi. Kuma zai gode ma komai ne ta hanyar ya zama kuma ya fi kowane bawa yi ma Allah biyayya da yi mashi ibada. Tunda a wurin Allah, Allah bai da bawa kamar shi, to kuma yana so kuma ya sakan kama Allah da cewa kuma Allah bai da wani bawa da ya kai shi masa biyayya. Da haka shi abin ba da sakaci ake samun sa ba, ba da sakaci ake samun sa ba. Da kaga mutum da sakaci, to bai kai da ake so ya kai ba. Da kaga mutum da alfahari, to bai kai inda ake so ya kai ba. Ai ko a duniya kaga mutum, a ko yanzu a kaga mutum yana ta ƙoƙarin ya sai shaddar 100,000 kaza ya sanya, a to wallahi bai kai ba ne ba. In ya kai ko yadin 500 sa ai ya kai. A to yanzu kai ne kuɗin garin nan ko tiyo bai sa kai ka isa ka ce tiyo ba a wata kai ba, saboda ai an kai inda ake so a kai din. Sallallahu alaihi wasallam. Da haka wa huwa qawluhu ta'ala ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Allah ya ce wa manzon sallam, ka tausaya ma kanka, ban sabkan maka alqur'ani domin ka wahala in wahalta da kai ba hakiki ba. Nazalat ayatu fi ma kana nabi sallam yukallifuhu min as-sahar. Wannan ayar ta sauka ne domin a lallashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda abin da yake tsayawa tsayin daka akan shi min as-sahar, na hana ido bacci, wa ta'ab, ya wahala, wa qiyamul layl, da yanda yake tasfiya cikin dare yayi qiyamul layl, inda Allah ya ce mishi qumil layla illa qalila, to ba zai yi da wasa ba. Haka zai yi din a daren, abin da zai bari din dan kaɗan ne, sauran duka ibada sallallahu alaihi wasallam yake a cikin sa. Amma ka kwanta, da ka kwanta sai da aka tada mata kamar ce an fara kira sallah asuba, ka ce to kuma da an magana kuma ka rinka cika baki, haba za ka cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kai har iyalinsa suna tausaya masa saboda yanda yake yawaita ibada. أخبرنا القاضي أبو محمد، أخبرنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن وغيره وغير واحد عن القاضي أبو الوليد الباجي إجازة، ومن أصله نقلت، شي daga gare shi, daga asalin shi ya nakalto. قال يتي حدثنا أبو ذر الحافظ، حدثنا أبو محمد الحموي، حدثنا إبراهيم بن خذيم الشاشي، حدثنا عبد الله بن حميد، حدثنا هاشم بن القاسم عن أبي جعفر عن الربيع بن أنس قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى، ya ce manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance idan yana sallah, qama ala rijlin, ta kai saboda ya daɗe a tsaye, ya daɗe a tsaye, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai qiyamul lailin, qiyamul lailin ake yi ta bayin Allah na gaske. Ummu Aisha ta taba rawaito cewa sai ta kwanta, ta yi ta falka ta gan shi sai da ta da rubu'i biyu. Akwai cikin sahabbai da yake cewa ya yi sallah bayansa, ya zo iske yana sallah, sai ga ibada, to malam, an kulle ƙofa ga baki ɗayanta. Ta saboda tsayuwar har kafar ta gaji, sai ya ɗan ɗage ɗaya ta huta, ya dogara da ɗaya ta huta, ya ɗage ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Shine sai Allah ya sauka mashi da cewa ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Allah ya ce ban sabkan maka da Qur'anin nan ba domin ka sha wahala, ya kai badaɗai na, ya kai wanda da kowa ƙauna. Fa anzalallahu ta'ala taha, shine yake ya ce iqil arda, ka dora kafarka akan kasa, in ka gaji kai ruku'u, kai sujjada. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Mala ya ce wala khafa'a bima fi hadha kullihi min al-ikram. Yace babu a nan cikin wannan abu, abu yake a fili, ba ɓoye yake ba, ga duk mai hankali in ya kalli wannan usulubin zai ga abin da ke tattare da wannan ayoyin na karamci Wa husnul mu'amala, da yanda Allah yake mu'amalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in ja'alna Taha, idan ma mun ɗauki Taha min asma'ihi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sunayen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kama kila, kamar yadda aka faɗa, aw ju'ilat qasaman, ko muka ɗauke ta a matsayin rantsuwa, manufan mu ba, inji Allah subhanahu wataala, ko kuma a ce rantsuwa ce. Allah ya ce Taha, na rantse da buwayata, ban sabkan maka da Qur'ani domin ka wahala. Duk wanda ya fahimci wannan zai ga yadda Allah ta'ala yake karrama manzon sallam da yadda Allah ta'ala yake mu'amalantar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa mislu hadha min nab'i shafaqati wal mabarra. Wannan yana daga cikin tsari na tausayawa da kuɓutar da bawa, cewa wannan bawan kubutacce ne, bai da wata matsala tsakanin shi da mahaliccinsa. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala da yake cewa, da yake faɗi ga manzo sallam, Allah ya ce fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kasancewa shi kamar yadda Allah ta'ala yake cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa wanda ke da tausayin wannan al'umma ba irin sa. Da haka ya kira al'umma zuwa ga a zo a bauta ma Allah, al'umma ta kangare, kuma yana ganin shi ya san ina al'ummar ta nufa idan ta bi wannan hanya, ya san inda aka nufa za a fada cikin halakar da ɗan adam sai yayi nadamar ya aka yi ma aka halicce shi. To Annabi sallam ya ga inda za a fada, da haka idan ya kirayi bayi zuwa ga su zo su bauta ma Allah sai suka iya, damuwa sai ya ji kamar zai mutu saboda damuwa, saboda shi ya ga ga inda ɗan adam zai kai kanshi da kanshi. To sai Allah ta'ala yake ce masa fala'allaka baqi'un nafsaka ala athari, kamar kana neman damuwa ta sa ka kashe kanka da kanka saboda bakin ciki, in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa, in ba su imani da wannan littafin ba, ka daina, ka basu kawai, ka cire wannan abin a zuciyarka. Wannan yana gwada maka tausayi da damuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa, ta yadda zai rinka jin kamar ya mutu saboda ya ga ga al'umma za ta kai kanta zuwa ga halaka. Kuma wannan haka ake sai zama jagoran al'umma, ya zama to cewa idan ya hange ta ta kama hanyar fadawa cikin fitina, ya ji duniya gaba ɗaya ta yi masa kunci, yana dariya da dariyar al'umma, yana kuka da kukan al'umma. To Annabi sallallahu alaihi wasallam abun koyi ne a kowane ɓangare na rayuwa. A jagoranci ba a taɓa wani jagora ba da ke damuwa da al'ummarsa irinsa. Shi yasa a farfajiyar alkiyama kowa na nafsi nafsi, shi cewa ke ummati ummati ya Allah, al'umma ta ya Allah. Wannan al'ummar babu wata al'umma da manzon Allah sallam yake ƙauna irin ta. Shi yasa wallahi duk wanda ya sanadiyar lalacewa da batan al'ummar nan ya ɗauko ma kanshi bala'in da bai san yadda zai da shi ba a gaban Allah a ranar alkiyama. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tuhumi duk wanda ya rikita ma al'ummar nan addinin ta, sai ya tuhumi duk wanda ya rikita ma al'ummar nan rayuwarta. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fafutukar da yayi shine ya za a al'ummar nan ana tashi alkiyama ta wuce. To bayan wafatin shi, duk wanda ya rikita ma al'ummar nan addinin ta, wallahi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai fara shari'a a ran tashin alkiyama. Allah ta'ala shi kiyaye. Ai qatilun nafsaka lidhalika ghadaban, kamar zaka kashe kanka saboda bakin ciki, aw ghaizan ko damuwa, aw ghaizan ko fusata, aw jaz'an ko damuwa, saboda al'umma za ta kai kanta ga halaka. Wa misluhu qawluhu, irin wannan ne faɗin Allah ta'ala da ya ce la'allaka baqi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, kamar zaka kashe kanka saboda damuwa dan al'umma ta ki imani, ka haƙura ka ƙyale su kawai. Yanzu Allah yake lallashin shi ya haƙura ya bar al'umman nan. Wanda ya shiri kan shi ma, wanda ya halaka ma kan shi ma. Sun maƙala ta'ala, sannan Allah ta'ala ya faɗa a wani ya ce inna sha'a nunazzil alaihim minas sama'i ayatan fa dhallat a'naquhum laha khadi'in. Allah ta'ala yake ce ma Allah sai ya mu ne ba mu so kowa ya shigo ba. Haka Allah ya tsara, ba kowa Allah ya tsara zai shigo ba. Shi manzon sallam bai ki kowa ya ba Allah. Allah ta'ala ya ce ka yi haƙuri, ba mu tsara wannan ba. Inna sha'a, da mun so, Nunazzil alaihim ayatan, nunazzil alaihim minas sama'i ayatan, sai Allah ya saukar da aya, wata mu'jiza daga sama wanda za ta sa datsiya, fa zallat a'naquhum laha khadi'in, mutum ya miƙa wuya datsiya ga dokar Allah. Yo Allah da ya aiko wa mala'ika ya ce ba Allah ka yi Allah ma riga, dole ka ce jira kawai shi kenan. Ayo da kaga ana ki gudu, ai sa gudu ne bai zo ba. Da kaga ana ki gudu, Bahaushe ya ce sa gudu ne ke bai zo ba. To Allah ta'ala bai tsara haka ba. In ban da haka sai Allah ta'ala ya tsara wata wuta ta taho daga sama, ana cewa bai Allah ka gwada ka tsaya ma shawara kawai gaban mutane, sai aga ta canje ka. Kaga na gaba da an mai magana cewa zai mi ce tsauri zai a gaya mashi domin ya amsa. Sau dan adam ba abin da dan adam ya tsana a duniya irin mutuwa. To Allah ya ce in nasha nunazzil alaihim minas sama'i ayatan fa zallat a'naquhum laha khadi'in. Wannan duka Allah yana lallasa manzon sallallahu alaihi yayi haƙuri ne. Allah ta'ala bai kaddara kowa sai ya bi shi. Wa min hadha al-bab qawluhu ta'ala fasda' bima tu'mar. Fasda' bima tu'mar, ka fayyace abin da aka umarce ka kawai, ka da abin da ake cewa ka tsage gaskiya kamar da aka umarce. Wa a'rid anil mushriki, daga kawar da kai akan mushrikai, duk abin da za su faɗa wannan ƙyale su kawai, abin da aka gaya maka na gaskiya tsage ta kawai. Ila qawlihi ta'ala, shi ta yi fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynakal mustahzi'ina ya'lamuna. Sai Allah ya ce wa laqad na'lamu, haqiqa mun sani tabbas, annaka yudiqu sadruka bima yaqulun, kirjinka yana shiga cikin kunci, rayuwarka kana shiga cikin damuwa akan abin da kafirai suke faɗa na shirka, na haɗa Allah da wani. Allah ya ce al'aya. Qala al-makki sallahu ta'ala, Imam al-Makki ya ce wannan Allah ta'ala yana lallashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam bima zakara, da abin da ya ambata nan na cewa annabawan da suka gabata ma an masu izgili, kai haƙuri. Wa hawwana alaihi ma yalqahu min al-mushrikina, kuma Allah yana sauwaƙe mashi, yana gwada mai cewa abubuwan da za mushrikai za su yi maka an yi ma wasu annabawan gabaninka. Wa a'lamahu anna man tamada ala zalika yahillu bihi ma halla biman qablahu. Kuma Allah yana ga masa da haƙuri, duk wanda bai imani ba, mai rabon imani ya zo ya imani, wanda bai da rabon imani to zan halakar da shi irin nan da na halakar da wanda suka taɓa annabawan farko. Wanda suka annabawan farko ma Allah ta'ala ya ba su ba, Allah ya ce fa kullan akazna bi zambi, babu wanda Allah ya bari. Kuma sai wani ya taɓa manzon sallallahu kuma sai Allah ya bashi ba. Wa mislu hadha, wa mislu hadhihi tasliya qawluhu ta'ala wa in yukazzibuka. Irin wannan lallashin ne Allah ta'ala a wani yake ce masa in yukazzibuka, idan kafirai sun ƙaryata aka kai haƙuri, faqad kudzibat rusulun min qablika, annabawan da suka zo gabanin ka ma an kafiran zamanin su ba kai aka fara yau ba, kai haƙuri. Wa min hadha qawluhu ta'ala kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Allah ya ce kai haƙuri, ɗabi'ar kafirai ce, babu wani manzo ko annabin da na aiko gabaninka face sai mutanen shi sun ce mashi matsafi ko sun ce mashi mahaukaci. Haka suke ɗabi'ar su ce, kai haƙuri. Azzahu Allah ta'ala bima akbara bihi an al-umam as-salifa. Allah ta'ala yana yi manzon sallam kamar ta'aziyya, kamar yana bashi haƙuri ne, yana bashi labarin al'amuran da ya faru ga sauran annabawa, an masu kaza, an masu kaza, kai haƙuri, kai ma din duk abin da za a yi maka, duk wanda ya yi maka ba zai kai labari, saboda waɗancan annabawa ma bamban su kai labari ba. Wa annahu laysa awwalu man laqiya zalika, ba shi ne farkon wanda aka fara yi wa haka ba. Summa tayyaba nafsahu, sannan sai Allah ta'ala yake tayyaba nafsahu, yake daɗaɗa ma zuciyar manzon sallam cewa kai haƙuri, ka kawar da kai. Wa abana uzrahu, yake bayyana manzon sallam uzuri, ya ce fata walla anhum, ka kawar da kai akan su, ka ƙyale su kawai, duk abin da za su yi ka ƙyale su, ine masu talalace mai kamar saki, idan suka zo hannu abin ba zai masu da kyau ba. Fatawalla anhum ay a'rid anhum fama anta bimalum, kai ba abin da za a zarga ba ne a rayuwarka, ba ka da wani abin da wani zai zarge ka akan shi, baka da shi. Duk abin da wani zai faɗi akan kan kasafi Kuma mai sharri da kazafi ba ka iya, amma dai kai ba ka da wani abin da wani zai yi ka akan shi, ba ka da shi. Ko kuma wa ma anta bimalum, kai ba abin zargi ba ne a wuya. Duk abin da nace kai kai shiriyar su, su musulunta ko kasu musulunta, wannan aiki na ne, ka ƙyale su. Kada ka rinka jin abin kamar kasawar ka ce ta sa ba su imani ba, kamar kai ne baka yi abin da baka yi ba. A'a, duk abin da ya kamata ka yi kayi, ba kai ba abin zargi ba ne ba a gurina. Ai fi ada'i ma ballagta wa iblagi ma ummilta, kai ba abin zargi ba ne ba. Duk abin da ya kamata ka isar ka isar, duk abin da ka ɗauka ka isar da saƙon shi. Wa misluhu qawluhu ta'ala: wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Allah ta'ala ya ce ka yi haƙuri game da hukuncin Ubangijinka, lalle kai ɗin kana akan kulawa ta. Ai isbir ala azabum, ka yi haƙuri akan cutar da su. Fa innaka bi haisu naraka, lalle kana a inda muke ganinka. Wa nahfazuka, muna kiyaye ka. Sallahu Allah ta'ala, Allah yana lallashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam bi hada, da irin waɗannan, fi ayin kathiratin, a ayoyi da yawa, min hadal ma'ana, da ke ɗauke da irin waɗannan ma'anonin. Allah a cikin Alƙur'ani ayoyi da yawa Allah ta'ala ya amfani da su wurin lallasar zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ya yi haƙuri, ya kau da kai akan abin da kafirai suke faɗa. Duk abin da suke faɗa kawai suna faɗa ne ba dan ba su gane saƙon da ya zo da shi ba. Kawai fa innahum la yukazzibunaka walakin bi ayati llahi yajhadun. Kawai suna fito da ayyuka. فيما أخبر الله تعالى في كتابه العزيز من عظيم قدره وشرف منزلته على وحظ وتربته أي cikin abin da aka ba labari inda aka labari kitabihi al-aziz, a cikin littafin shabu min azim qadri, na girman matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa sharifi manzilatihi, da girman matsayin da ya taka al-anbiya akan sauran dukkan annabawa, wa hadwa rutubatihi alaihi, da kuma yanda ya rabauta da mafi girman matsayi akan annabawan a cikin su. Allah ta'ala, Allah ta'ala yana cewa: wa id akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin. Allah ta'ala yake cewa ka tuna ma al'ummarka, ka tuna ko ka baiwa al'ummar ka labari alƙawarin da Allah ta'ala ya ɗauka da dukkanin annabawa. Babu wani annabin Allah tun daga annabi da Allah sallallahu alaihi wasallam, la tu'minunna bihi, zaka yi imani da shi, wala tansurunna, kuma zaka taimake shi. Kowane annabi Allah bai aiko shi ba sai da suka yi wannan ne tsakanin shi da Allah ta'ala, cewa idan yana tsakiyar aikin shi na annabta, Annabi Ibrahim da yana cikin tsakiyar aikin shi na annabta, kwatsam sai Allah ya kuma sallam, to zai koma gefe guda ne ya koma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Nuhu da yana cikin tsakiyar aikin shi Allah ya aiko manzon sallam, Annabi Nuhu zai sabko ne ya koma sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka Annabi Musa, haka Annabi Isa, haka kowane annabi. La tu'minunna bihi wa la tansurunna. Qala aqarartum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqararna, su ce mun yadda. Sannan Allah ya ce qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin, to ku shaida kuma ni ma mai shaida ne akan wannan. Sannan Allah ya ce to ka je na aiko ka. Allah bai tsara wani annabi na aikin shi ba zai aiko manzon sallama, amma Allah ya tsara zai rinka masu wannan domin a gwada masu cewa akwai wani fa zai zo, shi din saman su yake gabaki ɗayan su. Da za su haɗe da shi, to da za su koma ƙarƙashin sa. قال أبو الحسن القابسي: استخص الله تعالى محمدا صلى الله عليه وسلم بفضل لم يؤته غيره. Allah ta'ala ya keɓance manzon sallam da wata falala wanda bai baiwa kowa ita shi ita ba. Abanahu bihi, wanda ya bayyana shi da ita, wa huwa ma zakarahu fi hadhihi al-aya, shine abin da Allah ya ambata a wannan aya. Qala al-mufassiruna, malaman tafsiri suka ce akhadha Allahu al-misaqa bil wahyi, Allah ya ɗauki alƙawari ta hanyar wahayi. Falam yab'as nabiyyan, bai taɓa aiko wani annabi ba daga cikin annabawa, illa zakara lahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sai ya gaya ma wannan annabin da zai aiko, sai ya bashi labarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa na'atahu, sai ya gaya mashi kamanninsa. Wa akaza alaihi misaqahu, sai sun yi alƙawari da wannan annabi, in adrakahu la yu'minanna bihi, idan da kana cikin aikinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai zo, zaka yi imani da shi. Wa qila, wasu malamai suka ce an yubayyinahu liqaumihi, a'a, abin da aka gaya ma kowane annabi shine ba wani annabin da za a aiko face sai Allah ya ɗauki alkawari tsakanin shi da annabin cewa za ka yi ma al'ummar ka bayanin Annabi Muhammad sallallahu ciki da bai. Ba su haɗe da shi ba, amma za su san shi. Ba annabin zamanin su ba ne, amma a gaya masu shi domin su san darajar shi da falalar shi. Wa ya'khudhu mithaqahum, kuma kowane annabi ya ɗauki alkawari tsakanin shi da mutanensa, an yubayyinuhu liman ba'dahu, su ma za su gaya ma wanda za su zo bayan su. Ma'ana idan Annabi Ibrahim ya gaya mutanensa, sai ya ce to kuma duk wanda ku game da shi yayi imani da ku, ku gaya mashi cewa akwai wani annabin Allah sunan shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga matsayin shi, ga siffar shi, ga halayensa, ga ɗabi'un shi, ga matsayin shi a wurin Allah. Wa qawluhu, da faɗin Allah ta'ala da ya ce thumma ja'akum rasulun, sai kuma manzo ya zo muku. Al-khitabu li ahli al-kitab al-mu'asirin li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ce akan Ahlul kitabi waɗanda suke zamani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Sayyidina Ali dan Abi Talib Allah ya kara masa yadda ya ce lam yab'ath Allah nabiyyan min Adam, Allah bai taba aiko wani annabi ba tun daga Annabi Adam alaihi salam wa man ba'dahu, har zuwa wanda suka biyo bayan Annabi Adam, illa akaza alaihi al-ahad, face sai Allah ta'ala yayi alƙawari da wannan annabi fi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, game da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, cewa la in bu'isa, idan da zan aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa huwa hayyun, kana raye kai wannan annabi, la yu'minunna bihi, zaka yi imani da shi, wala tansuranna, zaka taimake shi, wa ya'khudhanna al-ahada bidhalika ala qaumi, kuma kai ma idan ka je ka gaya ma mutanen ka wannan alƙawarin da su cewa idan ban da rai Allah ya aiko wani annabi sunan shi Muhammad, za ku aje abin da na zo muku da shi ku bi wannan annabin, domin daga ran da aka aiko Annabi sallam dukkan wata shari'a an mata layi, shi kenan an soke ta kare. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah ya ce nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min al-taurat wal injil. Ko sai Allah ya ce min qablu hudan linnas, kafin zuwan manzo Allah sallam wanda ya ba at-taura bi injila ya shi. Amma yanzu fa wa anzala al-furqan, Allah ya safkar da mai rarrabewa shine Qur'ani. Kowane aikin kowane littafi ya kare. Daga ran da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya bi at-taura ya halaka, duk wanda ya bi injila ya halaka, duk wanda ya bi zabura ya halaka, kuma littafan Allah ne. Amma in ka bi su ka halaka, ka halaka. To balle kuma ka je ka bi wasu kwashe-kwashe. Allah shi kiyaye. Yanzu koyarwar Annabi Musa idan ka bi a wannan zamanin, wallahi sunanka halakake. Koyarwar Annabi Isa in ka bi sunanka halakake. Ba za ka tsira ba sai ka bi koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To balle kuma wani dan adam. Allah ta'ala shi kiyaye. Wa nahawuhu an Suddi wa Qatada fi ayyin tadammanat fadlahu min ghairi wajhin wahid. An rawaito daga Imam Suddi daga kuma Qatada ibn Di'ama as-Sadusi, tabi'i ne, ya ce wannan ayar, cewa ita wannan ayar ta tattaro abubuwa na falalan manzon sallam ta fuskoki da dama. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce daga ciki wa idha akhadha Allahu mithaqan nabi wa idha akhadna minan nabiyyin mithaqahum. A wata aya ke nuna cikin Suratu Ahzab, Allah ya ce wa idh akhadna minan nabiyyin mithaqahum, ka tuna ma al'umma ka alƙawarin da Allah ya ɗauka tsakanin shi da annabawa. Sai Allah ya ce wa minka, sai Allah ya fara da manzon sallam, mun ɗauki alƙawari tsakaninmu da kai, wa min Nuhin, haka haka. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah ta'ala da ya ce inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di wa auhayna ila Ibrahim. Kaga sai Allah ta'ala a ka'ida idan da zaka ce lissafi za a kaga za a fara da Annabi Nuhu, auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Kaga sai aka ambaci sauran annaba da suka zo bayan Annabi Nuhu, shi kuma sallam sai aka gabatar da shi kafin su. Ruya an Umar bin ya manzan Allah, me ya faru? Zan iya ba da iyaye na akan fansarka ya Rasulullah, me ya faru ne? Wani abu ya faru? Sun ga manzon sallam yana zubar da hawaye.
Sayyidina Umar ya ce laqad balaga min fadlika inda Allah ya Rasulullah, matsayinka fa ya kai a wurin Allah, an ba a saka akhiral anbiya, Allah ya aiko ka ƙarshen annabawa, wa zakaraka fi awwalihim, amma ya ambace ka daga farkon su. Kai ka zo da ƙarshe, amma in Allah zai kawo maganar su sai ya fara kawo ka sannan ya kawo su. Allah ya ce wa idh akadna minan nabiyyina mithaqahum, sai ya ce wa minka wa min Nuhi. Al-aya bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, ya ce ya manzal sallam, ina ba da fansar mahaifina da mahaifiyata akan ka. Laqad balaga min fadlika inda ahlin nari, matsayinka fa ya kai hatta ɗan wuta da ke cikin wuta, yuwadduna an yakunu ata'uka, za su rinka takaici da nadamar da ba su yi maka biyayya ba. Matsayin manzon sallam ya kai a wurin Allah a ranar alkiyama ɗan wuta da ke cikin wuta babu ta damar da suke a rayuwa irin ya aka yi ba su biyayya ga manzon Allah sa biyayya ba. Sallallahu alaihi wasallam qala, lalle manzon sallam ya ce kuntu awwalal anbiya'i fil khalqi wa akhiruhum fil ba'si. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu, duk an girme ka kuma ya zama an wajabta kowa ya girmama ka, shi gwada cewa lalle kai din na musamman. Falidhalika waqa'a dhikruhu muqaddaman huna qabla Nuhin wa ghairihi. Malai ce shi sa wasu malamai suka ce wannan ne dalilin da yasa aka gabatar da sunan shi gabanin Annabi Nuhu da sauran annabawa. Amma qala al-Samarqandi, Imam Samarqandi ya ce fi hadha tafdilun nabiyina sallallahu alaihi wasallam li taqsisihi bidhikr qablahu. Yace a'a, abin da kenan shine a wannan aya za mu fahimci falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta yadda aka ambace shi farkon annab, kafin a ambaci sauran annaba aka fara ambata sunan shi, wa huwa akhiruhum ba'asan, alhali shine kuma ƙarshen su. To nan falalar take, shine ƙarshen su kuma ya fi su falala gaba ɗaya, shine ƙarshen su kuma duk wanda zai zo sai an ɗauki alƙawari da shi cewa ya gaya ma al'ummar su shi. Haka nan falalar za ta fito zahiri. A lokacin bai zo ba, ba a haife shi ba, ƙabilar tashi ma bata zo Makka ba. Ana magana lokacin Annabi Nuhu, kaga ƙabilar tashi ma bata zo Makka ba. Annabi Ibrahim shine kakansa, bai ma kawo Hajara a Makka ba, amma an gaya ma Annabi Ibrahim cewa idan kana cikin aikin ka na aiko Annabi Muhammad zaka aje naka ka bi shi, ya ce na yarda. Kaga nan falalar tashi za ta bayyana a zaki. Wa huwa akhiruhum ba'san, al-ma'ana akhadha Allah ta'ala alaihim al-mithaqa ila iz akhrajahum min dhahri Adam kadhar. Wasu malamai suka ce Allah ya ɗauki alƙawarin nan da annabawa tun lokacin da ya fiddo da su daga tsatsan Annabi Adam, tun suna kamar ƙwayar zarra. Ya ɗauki alƙawari da kowane annabi cewa ku annabawa na ne, amma zan ɗauki alƙawari da ku cewa idan na aiko ku kuna tsakiyar aikin ku, sai na aiko Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, za ku aje aikin ku ko masu habban? Suka ce za mu bi. Sannan Allah ya ce to shi ke za a aiko ku. Idan da wani ya ce a'a, kaga ai ba zai yi ba a ce a'a, to amma kaddara da ya ce ai kuma to za a yi cancel din annabta shi. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ya ce waɗancan manzannin da ne bayani akan su, su manzannin Allah ba kuɗin gora Allah ya yi musu ba, wasu sun fi wasu falala. Manzannin Allah faddalna ba'dahum ala ba'd, haka ya ce wa rafa'na ba'dan nabiyina ala ba'd. Su manzannin Allah ba kuɗin gora Allah ya yi musu ba, wasu sun fi wasu daraja, wasu sun fi wasu falala. To kuma manzan sallam kuma shine kolin su. Al-aya qala ahlu tafsiri arada bi qawlihi wa rafa'a ba'dahum darajatin Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce na daga wasu a saman wasu, na daga su akan darajoji da yawa. Suka ce ana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, li'annahu bu'isa ila al-ahmar wal aswad. To shi manzo sallam an aiko shi ne zuwa ga dukkanin wani ɗan adam gaba ɗaya, mutane da aljannu, kowa. Wa uhillat lahu al-ghanaim, an halatta mashi ganima. Wa zaharat ala yadayhi al-mu'jizat, an bayyana mu'jizozi a hannun manzon sallam, da yawan mu'jizozi da suka faru da wani annabin kuma an gansu a wurin manzon Allah sallam. Wa laysa ahadun min al-anbiya'i u'tiya fadilatan, babu wani annabi daga cikin annabawa, in dai ka karanta daidai, da aka baiwa wata falala face kuma an baiwa manzon sallam irin ta, kuma an bashi dori akan ta.
Kowane annabi ka tattaro su, kowane annabi duk falalar da aka bashi, to manzon sallam an bashi irinta, kuma shi an ƙara mashi wata asaman. Aw karamatan, ko ta karama, illa wa qad utiya Muhammadan mithlaha, face sai an ba annabi Muhammad irinta. Qala ba'dhum, wasu malamai suka ce, wa min fadlihi, yana daga cikin falalarsa, anna Allah ta'ala, lalle Allah subhanahu wa ta'ala, khataba al-anbiya'a bi asma'ihim, in yana magana da annaba yana kiransu da sunayensu, ya Musa, ya Ibrahima, ya Nuhu, ya Isa. Wa khatabahu bin nubuwa war risala, amma annabi sallallahu alaihi cewa yake ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiy. Allah bai taba ce masa ya Muhammad ba a cikin alƙur'ani da yake sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce ya ayyuhan nabiyyu wa ya ayyuhar rasul. Wa haka Samarqandi anil Kalbi, Imam Samarqandi ya rawaito daga Imam al-Kalbi fi qawlihi ta'ala wa inna min shi'atihi la Ibrahim, yana daga cikin mabiya addinin shi Annabi Ibrahim. Suka ce shi ɗin nan annal ha'a, wannan ha'un ta min shi'atihi a'idatun ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tana dawowa ne akan musallam kenan. Wa inna min shi'atihi, wa inna min shi'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la Ibrahim, da yana daga cikin mabiya annabi Muhammad Annabi Ibrahim alaihi salam. An fahimci magana ko? Ai inna min shi'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la Ibrahima, ai ala dinihi wa minhajihi. Annabi Ibrahim yana akan addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma yana akan tafarkinsa, hanyarsa. Wa ajazahu al-Farra'u, Imam al-Farra wannan malamin lugha ne, ya ce kuma wannan zai iya ɗauka a harshen Larabci ba. Wa hakahu anhu al-Makki, haka Imam al-Makki ya hakaito daga gare sa. Wa qila, wasu malamai suka ce al-muradu annu, ai Annabi Nuhu alaihi salam. Wa inna min shi'atihi min atba'i Nuhin shine la Ibrahim alaihi salam. Sai mu tsaya nan insha Allah, ban fara daidai ba, fara lokaci da abin da faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu ladarsa, wannan kuskure Allah ta'ala shi ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.